Ina zan fita ne.
Ya hujjat.
Malam Buba.
Ya hujjat. Barka dai.
Kwana biyu kai kuma tun da aka zo aka yi hada-hada azumi ban ƙara ganin ka ba.
Wallahi zuwa ne in ƙara maka godiya. Saboda ranar da aka aiko wannan abu. Wallahi ba na gari.
A'a.
Wallahi mun shiga ittikafi.
To.
Sai na fito na ga kayayyakin ka baƙin Ka baƙin kayayyaki wallahi.
Gaskiya. Eh, ka ce ana nan ana ta bubuga.
Alhaji, kaga ga doya, ga shinkafa, ga nama, ga kaji, ga kwai Alhaji.
Wallahi.
Wallahi kaga
Ai kai kaga abokina ne.
Na'am.
Shi yasa na bambanta ka da sauran mutane.
Gaskiya
Kaga sauran wasu ai shinkafa aka kai musu. Wasu aka ba su doya, wasu aka ba su wake, wasu aka ba su masara, wasu gero aka ba su. Ka aka kai gaba ɗaya aka haɗa ma.
Wallahi da kyar.
Abin da nake ci shi na kai maka.
Allah ya saka da alkhairi.
To shine.
Wallahi Alhaji, jina nake gaba ɗaya in aka sha ruwa da kyar nake iya tashi. Saboda na ci kayayyakin nan na yi musu cin gaggawa. In na tsoma hannuna na riƙe cinyar kaza. Wallahi dai ka ji kahin kahin ba wani zuba yin bihi da ruwa wallahi.
To ya za a yi? Haka rayuwa take dama.
Sai dai hanzari ba gudu ba Alhaji. Wallahi kayayyakin da yake akwai makota da muke, idan na fito daga masallaci sai in ebo kayayyakin na a rinka ci a ƙofar gida. To wallahi kayan ne ya riga ya ƙare yanzu. Tun a Tun a goman farko ne tunanin kayan nan za su ƙare, sai dai na ɗan rage yadda ake zuba su.
Ya ƙare kuma.
Da ana cin kaza biyu a rana, sai muka dawo mu ci ɗaya, wanda bai samu ba ko ƴan fuka-fuki ne sai mu da. To lalle maltinar da ka kawo mana Alhaji, wallahi in aka yi sahur na buɗe ƙwaya takwas Sai na shanye.
Sai ka shanye. Maltina.
Maltina da kuma wannan abin na cikin gwangwana ɗin nan haka wake. Wallahi Alhaji, ana kiran sallah ya dai ka ji na ɗaga shi tsu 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 tsu, kan ya gama kiran sallah ya jefar da gwangwanin. Shi ne yanzu na zo kayayyakin na wallahi ya riga ya ƙare, a taimaka mana, a ƙara tallafa mana kamar yadda Allah ya tallafa muku, kuma ku ci gaba da tallafa mana.
Ya za ka je kai mun hauka? Wannan ai ganganci ne. In baka abu masu tsada sannan ka je ka ƙarar da su a kwana. Yau gaba ɗaya azumin namu nawa ne?
Yau ai an yi wuta 24.
To amma har ka ƙarar da kayan nan?
Alhaji, kayayyakin tallafi ai ka san.
Ko ni ma na wani gida na ban ƙarar da su ba.
To alhamdulillah.
A'a, ba wai alhamdulillah ba. Ni in baka in zauna in ci kaya kenan.
Haba Alhaji, ku da kun yi sana'o'i da yawa.
Kar ka manta fa sauran makota na fa gero fa na dinga raba musu. Kai da na ga mun taso tare, mun yi cikumurɗa tare, na ɗauki duk abin da nake ci a cikin gidana na kai gidanka. Amma shine gwangwanin madara nawa kake sha ne a rana?
Haba Alhaji, kai ka san ba za ka iya wannan abu ba ka aika min da kayayyaki.
Kada biyu fa
Ni yanzu aka gama azumin nan sai in koma tuwon dawa kenan. Ai wallahi ba ni ba magana tuwon dawa. In za ka ci gaba da ciyar da ni, ka ci gaba da ciyar da ni.
Wallahi bara ka jin gaya maka. Ko ka je ka koma cin tuwon dawanka ko kuma ka kwana da yunwa, ni ba abin da ya dame ni. Haƙƙin maƙwabtaka na cire, haƙƙin abokantaka ita ma na cire. Saboda haka ka je ka san kuma yadda za ka yi. Ni ba abin da zan maka.
Haba Alhaji, ya za a yi ka shagwaba ni? Ka san ba za ka jure ba yanzu ka sa ni tun ina da mai zai zama lafce ce haka. Shikenan sai ka ai mugunta ce wannan wallahi.
Kai kai wa kanka mugunta.
Wallahi.
Gwangwanin madara ɗaya ake sha a rana, maltina ɗaya ake sha a rana. Amma kai in ka kafa kai sai ka ga bayan gwangwani.
To ai da ƙara'i. Da ƙara'i.
To sai ka je ka nema da kanka, saboda ba kuɗin ka ba ne, baka san yadda ake shan wahalar nema ba ko? Yanzu ka fita ka nema da kanka sai ka
Ya Alhaji, cikin gidan nan zan shiga wallahi.
Ka shiga?
Wallahi shiga zan yi.
In ka shiga zan kira Hajiya a waya ma kar ta bari ka shiga mun sito. Kar ta bari ka shiga mun sito.
Kar a shiga su
Eh, ba ka ga na bari kana shigan mun gida ba saboda fa kai abokina ne. Shi yasa baka da gate a gidan nan. Saboda haka zan kira ta a waya kada ka sake ka shiga mun sito.
Alhaji, kaga billahi lazi yau huɗu ba ta akan ka zan yi.
A masallacin
Ku ne wanda kuke ɓoye kayayyakin abinci sai ya yi tsada ku fito ku sayar da shi. Duk na san komai fa.
Kaga.
Wallahi na san komai.
Kaga.
Wallahi huɗu ba ta yau akan ku zan yi. Na rantse da Allah.
Ka gani dan kasuwa ne.
To.
Idan kai haka zaka zuba mun da mutunci da kima a gaban jama'a. Za su ɗauka abin da ka faɗa gaskiya ne. Za su ɗauka ba na taimakon jama'a.
ƙarya ne. Ƙarya ne. Ya za a iya ce ni na ya ƙare, kai ba za ka ebo min naka in iba ba? Na san fa sukarin da ka je ka ɓoye wallahi. Na san shinkafar da ka, na san sito ɗin da ka ajiye ta. Dama an ce idan ka raka mutum sito ɗin aka buɗe ya ga shinkafar, za a ibi kaso 7 cikin 100 a baka. Kaga shikenan.
Kar ka sa mu ya tuhume ni.
Shikenan.
Kar ka sa mu ya tuhume ni dan Allah na faɗa.
Billahi lazi sai na faɗa mai sunanka.
A'a.
Ina hawa huɗu ba zan ce aka raba kallahu.
Kaga, yanzu katan nawa kake so na madara?
Na madara ko 10 ya isa.
A'a, katan ɗaya zan baka. Ka Shinkafa katan ɗaya, ɗauki shinkafa buhu ɗaya. Shinkafa buhu ɗaya, ka ɗauki siga buhu ɗaya, shikenan.
A'a wallahi.
A.
Ka gani ma fa ina da masu wanda nake tallafawa.
Ka
Ana shan ruwa za ka ga darakta ji Sharif a ƙofar. Ana shan ruwa za ka rinka ganin su suna ta bulbulowa sun taru a nan gurin.
Ka gaje ka hajiya ta buɗe masu, to duk abin da zaka ɗauka ka ɗauka.
Yawwa, yanzu ta ji magana.
Amma da sharadi.
Eh.
Kan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan sai bayan sallah.
To.
Eh.
A masallacin ma ba za mu je ba kenan.
Ni ba zan je ma masallacin nan.
Masallacin ma ka ce ba.
Wani masallacin zan je.
Nan gaba kuka samu dama, sallan ma fa sai an daina yi fa wallahi. Wallahi sai ku sa a daina yin sallan ma gaba ɗaya. Ka ga ya mai iskanci. Ina hawa yan fara huɗu ba a kanka. In ce billahi lazi kai ne mai ɓoye sukari, kuma duk inda sito ɗinka yake na sani wallahi. In na je aka ban sukari sito.
Barka da shigowa tashar Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen.